Tambayar shi ta biyu ce, menene hukuncin jan calbi? Hukuncin jan calbi biɗa ne.
Na'am. Ƙwarai.
Babu calbi a musulunci. Shi yasa har yau calbi ba ta da suna a musulunci.
Allahu akbar.
In ka tambayi musulunci ka ce mashi waga mecece, ka ɗauko calbi ka ce wannan mecece, musulunci zai ce maka ban santa ba.
Na'am.
Wallahi mala.
Allah saka alkhairi.
Ƙwarai. Shi yasa sai da a ce ma calbi subha, wato abayyan tasbihi. Kamar yanzu kujerar nan ka ce mata abun zama, yanci abun zama suna ne, ta haka calbi ba ta da suna a musulunci. Sannan duk abin da ake faɗi na maganar tsakuwa ko maganar 'ya'yan dabino cewa an yi ƙirgar tasbihi da su zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wasu na jingina abin ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suna jinginawa ga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wasu mata daga cikin matan manzan Allah sun tara tsakuwa ko 'ya'yan dabino suna tasbihi, suna ƙirga tasbihin da su. Ko a jingina abun ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ko wani daga cikin sahabbai. To duk abin da aka faɗi na cewa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi amfani da tsakuwa wajen ƙirga tasbihi ko an yi amfani da 'ya'yan dabino wajen yin haka, ba abin da ya tabbata, ba abin da kuma ya inganta. Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, a cikin Silsilatul Hadith Sahiha, ina ji juz'i na farko da na biyu ko na biyu da na uku, ya tantance bayani kan wannan matsala, ya yi bayanin daki-daki. A nan baya-baya wani malami daga cikin malaman Saudiya, a Sheikh Bakur Abu Zaid, yana da littafi da ya ba da tarihin calbi. Sunan littafin As-Subha Tarihuha wa Hukumuha, calbi tarihinta da hukuncinta. Duk cikin tarihin da ya faɗi ba ta da tarihi a musulunci, sai da abin da ake faɗa wanda na ambata a baya, cewa an ƙirga tasbihi da tsakuwa ko da 'ya'yan dabino, wanda duk wannan bai tabbata ba. Sannan kada ka rudu da fatawar da wasu malaman kuma Saudiya suka bayat na cewa idan dai mutum ya ɗauki calbi matsayin abun lissahi kawai, ba matsayin ibada ba, ya ɗauke ta kawai yana so ya gane lissahi ne da ita, ya tantance abin da ya yi kawai akan haka ya riƙe calbi, suka ce to ba komi. To akwai malamai cikin malamanmu na Saudiya da suka ba da fatawar wannan, kuma wannan ya sa wasu rudu suna ba talbi kariya akan wannan fatawa. Alhalin mu Ahlus sunna ba mai magana muke kallo ba, dalilin mai magana shi ya kamata a kula da shi. Idan mutum ya yi magana, to ba matsayin shi za mu gani ce ai kamar wane a tun da ya haɗe haka ne. A'a, mai wannan matsayi manzon Allah ne, shi kaɗai zai faɗi magana a sallama a miƙa wuya ko yusallimu taslima, shi dai a haka. A wanda ba shi ba, in dai ba sahabbai suka haɗu suka faɗi magana ba, dan ɗaiɗaikun mutane ko wani ya faɗi ba ta zama hujja. Su ma sahabbai dan su abin nan abokan manzon Allah ne, kuma Allah ya ce a bi su. Su kansu sun samu saɓani, wannan ya faɗi magana, wani ya saba mashi. To na wurin ma dalili za a duba, wa ke da dalili, wane ne magana ta dace da dalili. Amma sun haɗu akan magana ko sun haɗu akan yin wani aiki, wannan hujja ne. Dole a bi sahabban Annabi Sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan su, duk wanda ya faɗi magana sai a dubi maganar tana dalili ko ba ta dalili. To kada ku rudu don wasu suna ba da fatawar halaccin jan calbi don wannan magana. To babu shakka wannan magana ba ta da wani dalili, tunda a cikin addini akwai abin za a ce an riƙa ba da sunan addini ba ko ba da sunan ibada ba. Wa ke riƙe calbi ba da sunan ibada ba? Gaya man shi. Duk wanda ya riƙe calbi, shi abin da ke ganin bauta Allah ya kai, kuma wannan abun bauta Allah aka yi da ita. To za a sawwara cewa wani ya riƙe calbi wai yana ganin ba ibada ba ce, kawai abun kirgace? Kaga ta kanta wannan magana tana buƙatar a dube ta.